Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Nagari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. Idan dai ba ku manta ba, kun ji cewa matan Mai Dubu sun fara gallazawa Salihi, ɗan da ya zama ɗan amana a hannun Mai Dubu, wanda mahaifinsa dangane ya danƙa shi gare shi. To ganin yana samun tagomashi wajen mai gida, sai suka riƙa jin haushinsa, musamman ma Santolama mai riƙonsa ita tafi nunawa. Abin ya mata ciwo domin tana jin tsoro kada ta ga abin wulaƙanci. Maimakon ta haƙuri da Salihu, sai ta riƙa gallaza masa, tana ba shi tsoro da cewa idan ya kuskure ba da labarin halin zamansa, za ta yi kutun kutun da ya bar gidan nan. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Duk wannan kulle-kulle na matan gida bai taɓa tada Salihu rai ba. Saboda haka sai kama bakinsa ya shiru yana kallon su kurum. Saboda rashin sanin abin da Salihu yake ciki da kuma dalilin da mata suka tsane shi, Mai Dubu bai yi tunanin binciken yadda al'amarin yake ba. Maimakon ya rage kula da Salihu, sai riƙa jawo shi har matan suka fahimta da ya fi amincewa da shi fiye da kowa a gidan. Mabuɗan ɗakinsa da taskarsa da na akwatunansa duk sai ya sanya su hannunsa. Wanda duk zai ba ko kwabo ne sai an nemo yaron nan. Gana haka fa ya ƙara ja masa baƙin jini wurin matan gida har kowace ta tsane shi matuƙa. Da farko sai suka yi shawara su rarrashi Salihu ya riƙa ba su mabuɗan taska su riƙa yi wa mai gidan sata, amma sai ya ƙiya. Gana haka ya sa maimakon ya riƙa yawo da mabuɗan, sai ya riƙa ɓoye su sai sa'ad da aka nema tukuna. Wata rana da Salihu ya zo karɓa abincinsa, sai aka sa masa a cikin sakaina, amma bai ce da su uffan ba. Sai ya karɓa ya koma gefe guda ya zauna ya ci. Bayan ya gama har zai fita, sai Santola ma ta ce masa, tunda kai ba yaron kirki ba ne, daga yau ka nemi wurin kwana, ko tabarma ba zan baka ba. Ɗaya daga cikin kishiyoyinta sai ta ce, wannan irin wurin kwana zai nema wanda ya fi cikin toka inda ake dafa abinci? Ko yana so ko baya so, a nan zai riƙa kwanciya bisa waccan tsohuwar tabarma. Idan ko yana takamar shi ɗan masu gida ne, to ya tafi ya faɗa a kore mu daga gidan. Salihu ya shiru bai ce musu komai ba, sai ya kama hanya zai fita ƙofar gida. Santola ma ta daka masa tsawa ta ce, zo nan yaron banza. Salihu ya zo ya tsaya gabanta, ta tashi ta dankwashe shi, ta ɗauko muciya za ta doke shi, amma sai ruga guje. Da Salihu ya isa wani ɗan fili, sai ya shige wani lungu ya ta kuka har ya gaji. Da ya gama sai ya share hawayensa, ya shiru da bakinsa bai faɗa kowa ba. Da lokacin kwanciya yi, ya shigo cikin gida ya ɗauki guntuwar tabarma tsohuwa ya nufi madafi ya shimfiɗa ya kwanciyarsa. Da safiya ta yi ya fito farsutu kamar ɗan jaki. Duk da tsananin ɗari da ake, sai matan suka tsare shi ya wanka don kada mai gida ya gan shi cikin mummunar kama ya gane azabar da suke masa. Da ya gama aka tura shi kewaye, aka ce ya tsaya can sai ya tsane, sa'an ya fita ƙofar gida. Ya roƙe su arzikin ya zauna gaban wuta, amma suka ƙi. Cikin irin wannan hali Sali ya zauna wata da watanni, matan nan babu abin da suke gwada masa sai azaba, amma fuskarsa ba ta taɓa nuna mai gida alama yana shan wuya ba. Wata rana haka nan bisa ƙaddara sai Mai Dubu ya nemi sanin yadda yake zaune don ya tabbatar da cewa iyalinsa suna riƙe da amanar da ya ba su. Saboda haka sai tambaye shi ya ce, kana jin daɗin zama? Salihu ya amsa, ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Iyalinka ku sun isa masu riƙon amana domin babu abin da ba su yi min na arziki. Ko ɗan da aka haifa nan gidan ya samu kula haka ai yayi. Mai Dubu ya ce, madalla, na yi murna da jin haka. Allah ya musu albarka. Salihu ya ce amin. Saboda jin daɗi sai Mai Dubu ya shiga wajen iyalinsa ya ce, na tambayi yaron yadda kuke riƙe da shi, amma ce yana samun kula kamar a hannun iyayensa yake. Na ji daɗin haka ƙwarai. Santola ma ta ce, to madalla, mu ma mun ji daɗin haka. Za mu ku ci gaba da ƙoƙarin riƙon amana da ka bamu. Da dare Sali ya shigo zai kwanta, maimakon su gode masa saboda ƙaryar da ya rufa masa asiri, sai Santola ma ta ce, munafikin banza, kada ka yi zaton yaban da mai gida ya mana zai sa mu kula da kai kamar da. Irin yadda muke maka ba za mu daina ba. Shiga inda ka saba kwanciya ka kwanta. Sali ya ja tsohuwar tabarmasa ya sa a madafi cikin toka ya kwanta. Bayan da an yi bacci sai Mai Dubu ya shigo ya nufi ɗakinsa. Kafin ya iso sai ya ji motsi, ya haska fitila, ya ga ashe gafiya ce ke neman raminta. Ƙarar takalma ya ruɗa ta ta nufi cikin gida, shi kuma ya bi ta da sauri. Bisa ga ƙaddara sai gafiya ta ta gudu, yana biye da ita har suka shiga madafi wurin kwanan Salihu. Mai Dubu ya haska amma bai ga gafiya ba, sai yaro yana kwance cikin toka yana ta bacci. Ya tsaye buɗe baki yana mamaki. Ya girgiza Sali ya tada shi zaune ya tambaye shi, Sali, me ya kaka nan? Ashe madafi kake kwana ban sani ba? Sali ya ce, a yau dai ne buƙatar kwana nan, amma kullum ɗakin Santola ma nake kwana. Mai Dubu bai yarda da wannan dalili ba, amma bai ce komai ba, sai ya tafi da shi ɗakin sai masa shimfiɗa ya kuma ba shi abin rufa na kirki.
Da gari ya waye, Santola ma ta leƙa madafi don ta tada Salihu, amma bata same shi ba, sai tsohuwar tabarmarsa. Ta yi kira ta ji shiru, ta duba kewaye da bayan ɗakuna baya nan. Gabanta ya riƙa faɗuwa, tana tunanin ko asirinsa ya tono, amma bata faɗa kishiyoyinta ba. Da suka kintsa sai suka nufa ɗakin mai gida don su gaishe shi. Kafin su shiga sai suka ga Sali yana kwance a gaban gadon mai dubu. Suka rasa abin da za su ce, sai wannan ta dubi wannan, wannan ta dubi wannan. Duk suka tsaya bakin ƙofar ɗakin. Mai dubu ya ce musu, ai ba tsaya za ku yi ba, ku shigo ku zauna mana. Kowace ta shiga ta zauna, amma aka rasa wadda za ta yi magana. Mai dubu ya ce musu, wannan ya isa ya nuna muku cewa komai mutum yake yau da gobe asirinsa zai tono. Irin halin da na samu wannan yaro jiya da daddare ya nuna min ba ku isa a baku amana ba. Babu mai laifi a cikin ku sai wannan mugun mata mai baka aniya, wato Santolama. Hukuncin da ya kamata in yi miki shine saki. Saboda haka na sake ki, na sake ki, na sake ki. Yanzu ki tafi ki tattara kayanki ki bar min gidana. Maimakon ta nadama sai ta kiririce ta auka masa da faɗa da bakan magana tana cewa, gidan me ke gare ka? Kana zaton kai wani mutumin kirki ne wanda za a ji zafin rabuwa da shi? Tunda nake da kai wacce tsaye aka taɓa kulla mun? Fita kwana fita, ga gidan na an bar maka. Mai dubu ya ce, oho dai na ji ban taɓa miki wani abu ba. Santola ma ta tattara kayanta. Mai gida ya sa aka fitar da su ƙofar gida, ya biya 'yan da ko lada aka ɗauka aka nufi gidansu. Ganin abin da ya auku ga uwar gida Santola ma ya sa sauran matan mai dubu sun shiga hankalinsu. Yanzu sun tabbata cewa Sali ya fi kowace samun gindin zama a cikin gidan nan. Saboda haka sai suka rungume shi hannu biyu biyu kamar yadda suka fara da farko. Maimakon a matsa masa sai suka riƙa kokawar kula da shi don su samu tagomashi ga mai gida. Ko da yake har yanzu Salihu yaro ne, wannan kisa ba ta ruɗe shi ba. Domin maimakon ya sako-sako wajen riƙon amanar dukiyar mai dubu, sai ya ƙara kula fiye da da. Matan nan kuwa ko da suka shafa masa lafiya ba su yanke ƙauna ga yin ƙoƙarin da za su samu hanyar da za su isa ga dukiyar mai dubu ba. Saboda haka da Silatu uwar gida da Bakwai na kishiyarta sai suka gama kai da jakadiya suka biya lada, aka ƙera musu mukullai irin waɗannan don su jarraba buɗe akwatunan kuɗi su ɗiba. Ba su sani ba sa'ad da suke kulla wannan shawara Salihu yana nan laɓe yana jin su. Ranar da za a kama buɗen nan sai ya tsegunta mai dubu don su jira zuwan jakadiya a zaure su bincike ta. Tuhuma ta zama cikin sa, aka lalabi jakadiya aka samu sabbin mabuɗe. Mai dubu ya ƙwace sai ya kore ta daga gidan, ya shiga ciki ya sanar da matansa abin da ya auku, ya yi musu kashedi. Daga wannan rana matan nan suka haƙura suka rungumi Salihu yadda ya kamata. Ƙoƙarin da Salihu ya wajen kula da dukiyar mai gida ya sa mai dubu ya ƙara amincewa da shi. Har ya fara tunanin ba da shi a makarantar da ya samu labari za a buɗe a zangon gyara don ya samu ilimi ya ƙaru da dabarun zaman duniya. Saboda haka sai ya tafi wurin mai gari ya roƙe shi a shigar da Salihu makaranta. Maganar kafa makaranta a zangon gyara ba tun yau ake yin ta ba. Mai garin wani wayayen sarki ne mai ƙwazo mai ƙoƙarin kafa abubuwan ci gaba a ƙasarsa. Ba don komai ba sai don amfanin jama'arsa. An yi shekaru da dama yana ta magana a gina musu makaranta, amma kowace shekara sai a ce masa babu kuɗi ko malamai sun yi karanci. Duk da haka bai yi shiru ba, sai ci gaba da tambaya har aka yarda da abin da yake nema. Abin da ya sa aka yi jinkirin gina musu makaranta shine jahilcin mutanen ƙauyen da za su ba da 'ya'yansu. Kamar yadda yake tsananin buƙatar makaranta, haka so kuma jama'a suke kinta. Amma saboda suna jin linzaminsa ba su taɓa bayyanawa a fili ba cewa ba su da buƙata. Kafin a fara gina an zo an tambaye su a gabansa ko suna so, da suka amsa cewa suna so kuma sun yarda za su ba da yaransu. Bayan da aka ƙarasa ginin sai aka ba da mota guda daga Kwazazzaba babban birnin ƙasar ta ɗauko malamin da iyalinsa da kayan aiki. Malamin da aka ba shugabancin wannan makaranta ana kiransa Malam Dogo. Shi wannan malami wada ne wanda tsawonsa bai fi dungu 3 da kamu ba, amma kansa ya yi kusan girman tulu. Zirayensa da ƙorinsa tsawonsa bai fi na yaro ɗan shekaru 7 ba, saboda tsananin cassa bubbuɗe yake tafiya, amma girman jikinsa ya yi daidai da na ƙato kuma girmansa. Launin jikinsa baƙi ne wuluk har yana sheƙi, balle fa idan ya wanka ya dire shi ya fito yawo da yamma. Komai abinka tilas za ka yi sha'awar ganinsa. Tun sa'ad da yake ɗan makaranta ya saba da wanka da wanki da tattalin abin yin direshi irin na zamani. Tufafin da ya fi sanyawa su ne kaftani da turoza wankakku gogaggu na farin kaki. Yana sa hula dankwara ko da shike ba ta iya rufe masa kai. A kafafunsa kuma ga takalma hardware baƙaƙe irin waɗanda 'yan birni ke kira gwamna ya leƙo don tsananin kyau. A cikin irin wannan shiga ya sauka zangon gyara kowane lokaci kuma haka za a same shi har kowa ya riƙa sha'awarsa. Ana ta mamakin irin wannan tsafta tasa.
Amma iyayen yara da waɗansu daga cikin mutanen gari sai suka riƙa raɗe raɗin ba a kawo musu malamin kirki ba. Tsegumi ya bazu a tsakaninsu cewa tunda ake aikowa da ma'aikata ba su taɓa ganin wada ba a cikinsu sai yau. Akwai wani daga cikin iyayen da za su ba da 'ya'ya wanda ya kasa haƙuri ya tafi wurin mai gari ya ce, ranka ya daɗe, gaskiya ne ko wannan guntun wadan da na gani shine zai koya 'ya'yan makaratu? Mai gari ya ce, gaskiya ne mana, me yasa kai wannan tambaya? Mutumin ya ce, mu dai a jahilcinmu ba mu taɓa jin inda wada ya koyi wani abin kirki ba, balle ya koya wani. Waɗanda suka kashi ma sun san babu abin da zai yi, sai dai ya ci kuɗi kurum kuma ya ɓata 'ya'yanmu lokaci. Mai gari ya ce, me kuka sani na aikin makaranta da har za ku yi zaton haka? Idan kuna nuna kamar Malam Dogo ya dame ku, kun yi karambani. Abin da kurum ya kamata ku yi shine ku zura ido ku ga abin da zai bayyana. Idan har baya aikinsa sosai, masu duba shi za su gane su ɗauke shi daga nan tun kafin wata ɓarna ta auku. Mutumin na yadda da bayanin mai gari ya tafi ya faɗa sauran jama'a, suka ku yadda da shawarar sarkin su. Rana Asabar da safe mai gari ya tara iyayen yara da 'ya'yansu da sauran mutanen gari manya da ƙanana saboda bikin buɗe makarantar nan. Yaran da Malam Dogo ya zaɓa maza da mata ya tara su gefe guda kusa da kujerarsa. Da aka natsa sai mai gari ya miƙe tsaye ya ga da jama'a ya ce, wannan rana muhimmiya ce a cikin tarihin garinmu, domin sai yau ne burinmu na mu samu makaranta ya cika. Ilimi abin so ne ba abin ƙi ba. Saboda haka ina roƙonku ku ba da dukkan taimakon da za mu nema gare ku don wannan makaranta ta nasara. Bayan ya zauna sai Malam Dogo ya miƙe tsaye don ya yi wa jama'a nasa jawabin. Ga abin da ya faɗa. Ina farin ciki da wannan rana wadda za a buɗe muku makaranta. Wannan sabon abu ne a gare ku, wataƙila waɗansu daga cikinku za su yi shakka irin amfanin da wannan makaranta za ta muku. Aikin koyarwa sana'ata ce, na koye shi shekara da shekaru. Akwai muhimman mutanen da kuke jin labarinsu a yau waɗanda suka fita daga hannuna. Ina son tabbatar wa kowanne daga cikin ku cewa abin alfahari ne ga duk yaron da ya samu ikon shiga wannan makaranta. Abin da ya sa na faɗa haka ku shine domin a cikinta yara za su samu tarbiyya mai kyau wadda za ta sa su zama managarta masu amfani ga jama'a su da ƙasarsu bayan sun girma. Saboda sanin manufanmu shi yasa za mu koya musu abubuwan da duk muka san za su taimaki mutum duniya da lahira. Cikin abubuwan da za mu koya musu har akwai karatu, rubutu, lissafi, tarihi, labarin ƙasa, labarin halitta, wayo, kiwon lafiya, iya magana, sana'a, addini, waƙa, wasanni iri-iri da kuma babban su duka shine hali. Saboda haka ina roƙonku ku bani cikakken taimako domin ta haka ne kurum za mu samu nasara. Da jama'a suka ji wannan jawabi nasa sai suka yi shiru kamar ruwa ya ci su. Suka yi ta mamakin yadda ɗan guntun wada kamar wannan ya musu jawabi mai ma'ana haka. Sai ɗaya daga cikin iyayen yara 'yan makaranta ya ce da wani na kusa da shi, ashe wa don malamin nan da nake wa duban jahili ilimi gare shi haka? Mutumin ya amsa masa, ja, me kake zato da wannan katon kan da ka gani babu abin da ke cikinsa sai hikima. Tunda kaga sun aiko da shi suka ce shine malamin, to ka tabbata ya san aikinsa. Wanda ya fara magana sai ya ce, idan haka ne kuwa ai daga mu har 'ya'yanmu mun dace. Sai abokin magana sai ce, idan mun yi sa'a sun ban mana shi ko, ai irin waɗannan malamai ba a bari su daɗe wuri guda. Amma muna fata dai ko za a yi canjin sa a bari ya saukar da waɗannan yaran tukuna. Shikenan taron jama'a ya watse, aka ban Malam Dogo daga shi sai malamin Larabci da malamin sana'a da kuma yara 'yan makaranta. Malamin Larabci wani dogon mutum ne siriri mai doguwar fuska, amma dattijo ne har da gemu. Sunansa na littafi Habibu, amma yau da gobe an bar kiransa da haka sai Malam na Zangi. Ya iya karatu da rubutu na Larabci, amma wajen boko ko a baya iya ɗaurawa. Malam na Zangi ya ɗauki Malam Dogo kamar yaro domin ya gan shi ƙanƙani ne. Malam Dogo kuma bai kula da shi ba saboda ganin bai san komai ba sai aikin Larabci kurum. Abin da ya ba Malam Dogo haushi shine idan mutane suka same su zaune sai dai su yi zaton Malam na Zangi shine shugaba. Saboda haka sai su gaishe shi su ƙyale Malam Dogo. Shi ko maimako ya faɗa musu gaskiya sai ya amsa gaisuwa ya ƙara wani ƙanƙamewa yana muzure. Malam Dogo ya masa magana amma ya ƙi bari, saboda haka sai ya ƙara jibga masa aiki wanda kusan ko da yaushe yana waje ko gona ko lambu ko kuma tare da yara ko shi kaɗai har sai lokacin tashi yayi. Malam na Zangi ya niyyar ya ƙi bin wannan shiri, amma malamar sana'a ita ta roƙe shi ya haƙuri har ranar da wani shugaba ya zo tukuna. Ita malamar sana'a ta fi su Malam Dogo haƙuri, domin da yawa idan sun saba ita take shiga tsakani ta shirya su har ma ta ba su haƙuri. Malam Dogo yakan yarda da maganarta domin dattijuwa ce.
Mai cika fuska kuma kammalallen mace. A makaranta yara maza da mata sun ɗauke ta kamar uwa. Saboda haka maimakon su riƙa kiranta Talatuwa, sai su rinƙa ce mata gwaggon yara. Ta iya saƙa da kaɗi da murjin baƙin zare, amma bata koyi wata sana'a ta zamani ba wadda za ta koya yara. Abin da ya fi damunta kuma shine bata iya karatu da rubutu ba. Amma fa kowa yana girmama ta a makaranta, kuma tana yin iyaka ƙoƙarinta wajen koya wa 'yan mata sana'a. Ranar Litinin da yara suka zo makaranta, sai Malam Dogo ya sa suka kwashe gadajen rubutu da tebura da kujeru suka ajiye a taska. Ya ce kowannen zai tafi ya samo karan dawa da igiya. Yara suka fantsama cikin gonaki da kuma daji, kowa ya kawo abin da yake iya ɗaukowa. Malam Dogo ya sa suka ɗaura 'yan gadaje makimanta, shi kuma ya sa aka yi masa nasa daidai da shi. Ya biya lada aka saro masa itatuwa masu gaba da yawa, ya kafa su cikin aji wurin zaman yara kenan. Kuma ya sa suka aza 'yan gadajen da suka ɗaura a bisa, sai suka zama kamar gadajen rubutu. Shi kuma ya kafa gwafa huɗu a gaban aji kusa da allo, ya ɗora ɗan gadonsa a bisa. Ya ce wa yara, waɗannan su ne gadajen ku na rubutu, ni kuma ga teburina. Amma duk da hikimar nan da na gwada, yana yiwuwa idan masu dubawa sun zo su kushe mun maimakon su ya ba mu. Ni ba zan kula da komai ba, zan ci gaba da gyare-gyaren kayan aiki daidai da yadda za su dace da bukatunmu. Ya waiwaya bayansa sai ga allo can ƙoli bisa bango. Ya ce a ransa, wannan mahaukaci wannan aiki. Mutane suna zato tilas ne kowa ya tsawo kamar su, amma ai na san yadda zan yi. Allah dai ya kai mu gobe. Da safiya ta Malam Dogo ya busa, yara suka tattaru a aji kamar jiya. Malamai mataimakansa kuma suka tsaya gefe guda. Yara sun fara katsewa da hayaniya, sai Malam Dogo ya musu tsawa suka tsit. Sai fara kiran sunayensu don ya ji waɗanda ba sa nan. Ya fara kiran Audi, sai ya ji an cire murya sama an ce iye. Ya sake kiran mai bi masa Baƙo Baƙo, ya ce yawo. Haka suka yi ta amsawa har aka ƙare kiran. Bayan ya rufe littafi sai Malam Dogo ya ce wa yara, kiran suna da ake a makaranta ba don ya nuna wanda ke nan da wanda baya nan ba kurum, yana koya wa yaro yadda ya kamata ya amsa idan shugaba ya kira sunansa. Saboda haka daga yau wanda da aka kira sunansa tilas ya ce na'am. Kun ji? Yara suka ce eh. Yau Malam na Zangi ya ce ya addu'a. Malam Dogo ya ce, Malam na Zangi, ko yau ma fa ba za mu iya kama aiki ba, domin har yanzu akwai sauran shirye-shirye. Yau yara biyu kurum nake buƙata waɗanda za su taimake ni gyaran babban allo, amma sai ka bani masu hankali. Malam na Zangi ya kira Salihu da wani yaro wanda ake kira Zibu. Saura kuma ya tafi gona da su kamar yadda ya jiya. Da taimakon waɗannan yara biyu, Malam Dogo ya auna wurin da zai yi babban allo a ƙarƙashin wanda yake tsegumin ya masa tsawo. Suka shata shi, suka wanke farar ƙasar da ke bisansa, yadda idan an shafa baƙi zai fi kamawa. Da aka rasa abin da Malam Dogo zai hau ya shafa baƙin, sai Zibu ya tafi gidansa a guje, ya ɗauko wani tsohon turmi ajiye gaban allo tsakanin ƙwaryar shafiya biyu. Ajewarsa ke da wuya sai Malam Dogo ya taka turmi zai hau. Bai sani ba ashe daga ƙasa turmi ya ɓalle. Ko da ya cire ƙafarsa sai tsohon turmin ya darje. Malam Dogo ya faɗa cikin ƙwarya kwatsam. Salihu da ya ga haka sai ya kau da kai. Daga baya ya koma yana taimakon Malam Dogo ya tashi. Amma yaron guda Zibu kamar jira yake a yi wannan faɗuwa. Sai tuntsire da dariya ya ta ƙyalƙyalewa har wanda ke waje yana ji. Malam Dogo ya tashi tsamo-tsamo cikin baƙi, skola ta ɓaci, katon kai kuma ya rina da baƙi, ya ta jin kunya gaban almajiransa. Yana cikin tunanin yadda zai zulale ya shiga gida a ɓoye, sai ga Malam na Zangi ya komo da sauran yara domin lokacin cin abinci ya yi. Nan da na aiki Sali ya kira masa malamin. Da ya zo ya ga shugabansa cikin baƙi tsamo-tsamo ya ce, ga wata malam, ya fara haka? Malam Dogo ya ce, ai shafiya allo ce ta zuban min ga tufafi. Saboda haka sai ka tafi ka sallami yara, aiki ya ƙare yau sai kuma gobe. Malam na Zangi ya ce, to Allah ya sauwaka. Ya sallama da shi ya fita, yara kuma kowa ya kama gabansa. Da Malam Dogo ya ga kowa ya watse, zai fito waje yana yan kakkaɓe kakkaɓe yana cewa wai wannan baki bai kyauta masa ba. Cikin wannan hali ya ta tafiya har ya kai gida. Nan da na ya cire waɗannan kayan, ya aran zanin uwar gida ya ɗaura ya fara wanki abinsa. Da ya gama kuma ya goge su suka yi tas kamar wani abu bai taɓa ɓata su ba. Da gari ya waye, malamai da yara kowa ya taho makaranta. Bayan an yi kira kuma an gama addu'a, sai Malam Dogo ya murcike fuska ya ce, ina Salihu da Zibu? Suka ce ga mu. Ya dubi yara ya ce, wannan yaro Salihu shine babban ku. Irin duk abin da ya ce ku yi kada wanda ya musu. Ya ce Zibu kuwa zai kewaye makaranta da gudu sau uku saboda wani laifi da ya jiya. Yana gama faɗin haka sai Zibu ya ce, gafarta malam, wani laifi ne jiya? Malam Dogo ya ce, ban sani ba, tashi fita. Zibu ya fita ya kewaye makaranta da gudu yana dariya.
Malam Dogo ya umarci sauran yara su fita waje su tuɓe tagoyinsu, za su yi rawar motsa jiki. Da ya tsaya gabansu sai ce, yau abin da za mu fara yi shine wasan garinmu, saboda ku samu maganin sanyi, kuma wannan wasa da za mu yi zai sa ku yi gudu ku motsa jiki don bacci ya rabu da ku. Saboda wannan shine na farko zan riƙa ba da kuna amsawa. Yara suka ce to. Malam Dogo da yara suka fara. Shalle shalle mage mage, ku yara me kuka dafa kan kare, ina nawa ka aiko yaro, ba da yaro ka zo da kanka. Saƙa nake yanke saƙa ta ƙarfe ce manne da wuta. Tumbur kukutuwan wake, akushi da rufi na sarki ne, kaza da mai ta muzuru ce. Kan akuya fa na fadawa ne, azumi azumi sallah sallah. Da aka kawo nan sai kowa ya ɗauki tafi da hannu, ana tsalle ana ta gudu ana cewa sadaka biyu ce ta uku kamu, kada Allah ya gama mu da hannunku. Malam Dogo ya tsare gabas, yara kuma suna daga yamma. Ya ce musu an baku, ko da suka ce mun karɓa, sai kowa ya fara gudu zuwa wajen Malam Dogo suna son su wuce, shi kuma yana ƙoƙarin kama su. Wanda duk ya kama sai ce kanka da borin gyaɗa, wato shaida ya zama nasa. Da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya biyu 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 duk yara sai suka koma wajen Malam Dogo, ba a bar kowa ba sai Zibo, domin an kasa kama shi. Saboda haka sai aka ce masa shine zai buɗe kamu. Da yara suka fara gudu, Zibo bai nufi kowa ba sai Malam Dogo, suka yi ta gudu. Idan Malam Dogo ya can sai Zibo ya tarbo shi, idan ya bauɗe can sai Zibo ya iske shi, har suka gamu. Malam Dogo ya shiga hannun almajirinsa. Da sauran yara suka hange su sai suka bazamu a guje. Kowa ya so sai ya aza hannunsa bisa ƙaton kan Malam Dogo, ya ce kanka da borin gyaɗa. Haushi ya kama Malam Dogo, ya rasa abin da zai yi. Zuwa can ya tattara yara ya ce musu, daga yau kada yaron da ya ƙara shafa min kai ko an kama ni, babu wanda ya nuna ku min haka sai shiɗanin yaron nan Zibo. Ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Nagari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. Ni kuma Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya, mu haɗa shiri na gaba.